Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili, Rumbun Ilimi da Hikima, wallafar Dr. Yusuf Khalifa Sheikh Isyaku Rabiu. Yau za mu shiga babi na 8. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labarin wani kuturu da makaho da mai kura aka da aka yi sa a wani lokacin farko. Kuturun nan ya kasance kuturtarsa mai tsanani ce, tana zubar da ruwa. Duk yatsunsa sun gutsure, mutane suna gudunsa suna ƙyanƙyaminsa. Sadaka ma sai jefa masa ake. Haka shi ma mai kora dukkansa ya kora, jikinsa ya lalace. Ga ƙazanta, duk mutane suna ta ƙyanƙyaminsa suna gudunsa suna ganin kamar zai shafa musu koren nan. Shi ma makahon nan makantarsa mai tsanani ce, idonsa duk ya yi kwantsa ba kyan gani. A taƙaice dai duk mutane sun tsane su. Da Allah ya tashi kawo musu sauƙi, sai Allah ya aiko da mala'ika ya fara zuwa wajen kuturu. Ya ce masa, ya kai wannan kuturu, me yake damunka? Sai ya ce, wannan kuturta ce ta dame ni, ta hana ni sakat a duniya, kowa ya guje ni, dukkan waɗanda suke tare da ni ƙyanƙyamina suke yi. Sai ya ce, to yanzu me kake so? Ya ce, da Allah zai mun alfarma ya sauwaƙe min wannan cuta, da na samu arziki da nutsuwa. Shikenan wannan mala'ika ya shafi jikinsa sai kuturtarsa ta warke kamar bai taɓa yi ba. Sai ce, to me kake so kuma na arziki? Ya ce shi raƙuma yake so ya taimaka mutane. Mala'ikan nan sai ba shi raƙuma wanda zai fara aiki da su. Ya fara kiwon ‘yan kaɗan, kafin ka ce me wannan raƙuman nan sun zama garke, sun taru, ya zama babban mai arziki a garinsu. Sanda ya je wurin mai kora, shi ma haka suka yi da shi. Ya gaya masa kuma ya masa addu'a, koran nan ta warke. Ya ce, me kake so kuma na dukiya? Ya ce shi kuma shanu yake so a bashi don ya samu abin da zai dinga ciyarwa. Mala'ikan ne ya bashi shanu wanda ya kiwata su, shi ma kafin wani lokaci ya bunƙasa, ya zama hanshaƙin mai kuɗi a garin nan. Ya je wurin makaho, makaho shi ma suka yi kamar yadda suka yi da waɗannan mutanen na farko. Shi ma ya masa addu'a, Allah ya buɗe masa idonsa, kuma ya ce me yake so na arziki? Shi kuma ya ce tumakai yake so da raguna waɗanda zai kiwo. Ya ce su yake sha'awa. To sai aka ba shi tumakai da dabbobin da zai dinga kiwo. Kafin ka ce me wannan makahon ne ya zama mai arziki, ya samu lafiya. Da cikin waɗannan mutanen ba wanda bai zama gawurtaccen mai arziki ba. Suka gina gidaje, Allah ya musu albarka a cikin dukiyarsu. Bayan wani lokaci mai tsawo sai mala'ikan na ya dawo a siffar kuturu kamar yadda wannan kuturin yake na farko. Sai samu wannan kuturin ya ce, ya kai wannan bawan Allah, ka taimaka min, kaga kuturta ta ta dame ni, ina cikin wani hali na damuwa, mutane sun guje ni, ka taimaka min kamar yadda Allah ya taimake ka. Kai ma da kuturu ne, Allah ya maka wannan baiwa da arzikin nan. Ina buƙatar ka bani waɗansu 'yan raƙuma da zan je in kiwata su, in samu abin da zan yi biyan buƙata. A nan ne faran kuturin na ya ɓaci, ya ce, ka yi ƙarya, raƙuman nan da ka gansu na gaje su ne daga iyaye da kakannina, ban taɓa yin kuturta ba. Ya kore shi ya masa kaca-kaca. Sai mala'ikan ne ya ce, idan wannan abin da ka faɗa ba haka ba ne, Allah ya mai da kai kuturu kamar yadda kake. Sannan ya je wajen mai kora, haka shi ma ya masa sallama. Mala'ikan ne ya zo a cikin siffar mai kora, ya ce, ya kai wannan mutum, gani kora ta dame ni amma ba wanda yake harka da ni. Dan Allah dan annabi ka taimaka min ka bani wasu daga cikin dabbobin naka, wato shanu, in dinga ɗan kiwo, na samun nonon da zan dinga sha, kamar yadda Allah ya taimake ka ya fitar da kai daga cikin irin wannan wahala ta kora. Nan shi ma mai kora ran sai ɓaci, ya masa kaca-kaca, ya zage shi, ya ce, ƙarya kake yi, ban taɓa yin kora ba, kuma wannan arzikin da ka gan shi na gaje shi ne daga kakannina da kakannin kakannin iyayena, ka kauce daga nan. A nan ne mala'ikan shi ma ya ce masa, to idan wannan abu ƙarya kake, ba haka ba ne asalin ka, to Allah ya mai da kai kamar yadda kake da. Daga nan zai tafi wurin makaho a siffar makafi, ya ce, ya kai wannan makaho, guzuri ne ya yanke mu, dan Allah ina so ka taimaka min daga cikin dabbobin nan naka tumakai, in dinga samu ina ɗan shan nonon su, ina rufa kai na asiri. Ba ni da kowa, ba ni da komai, ga kuma makantar nan ta hana ni aiki, ba ni da ko ɗan jagora. Shine na zo ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka ya fitar da kai daga makantar nan, ya baka arziki. A nan ne fa makahon da ya ji a jikinsa, ya ce, wannan zance da ka faɗa gaskiya ne, ni ma da makaho ne, ina cikin wahala, mutane suna guduna, Allah ya rufa min asiri kuma na samu lafiya, kana Allah ya kawo min wannan arziki. Saboda haka kai ma ɗaya ba abin da kake so ka je Allah ya taimake ka kamar yadda ya taimake ni. A nan ne mala'ika ya sa masa albarka, ya ce, Allah ya riƙa maka dukiyarka, Allah kuma ya taimake ka. Shikenan mala'ika ya ɓace.
Amma waɗancan kuturu da mai kora, nan da nan sai cuta ta kama su. Dabbobin suka dinga mutuwa kafin ka ce mai wannan, dabbobin na raƙuma da shanu sun ƙare, sun lalace, kuturta kuma ta dawo, shi ma wannan kora ta dawo masa gaba ɗaya, suka koma kamar yadda suke da. Wannan karatu yana koya mana godiya ga Allah da kuma taimakon na baya. Kuma ba kyau mutum ya ɗauki girman kai, kada mutum ya manta kansa kuma ya manta asalinsa. Allah ya sa mu dace. Masu sauraron mu, anan muka kawo ƙarshen wannan fili, Rumbun Ilimi da Hikima, kashi na 8, wallafar Dr. Yusuf Khalifa Sheikh Isa Karabi. Mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya, sai kuma a babi na 9.